Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza fa suna nan suna fatattakar 'ya'yan banza, suna nan suna ta fatattakar 'ya'yan matsiyata, wato sojojin ƙasar mamaya kenan. Kun san idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya ta gama kullum tana cikin bambama jama'armu da ke Gaza ta jiragen sama. To cikin ikon Allah sun shirya kwamba da dubunnan sojoji na yunkurin su shiga su daƙale dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza kenan, domin su mamaye Gaza gabaki ɗaya, saboda sun tabbatar cewa wannan harin bama-baman da suke yi sai dai su ƙarar mutanen gari, amma wa'annan dubunnan dakarun da suka gani da idonsu lokacin da aka yi sulhu, wanda suka gansu a cikin jikinsu da girmansu da ƙwarinsu tamkar ba a cikin wahala suke ba, to fa in fa ba zuga suka yi taro suka faɗa ta ƙasa ba, to ba su taɓa samun nasara ba. Aiko cikin ikon Allah daga shekaran jiya suka fara kutsawa, suka je suka ɗauko hayan sojoji da kuma sojojinsu da kuma dai sojojin da aka ba su taimako a cikin ƙasashen da suke taimakonsu, suka kutsa dubunnai fa, dubunnai ta ƙasa, amma ba su shiga da manya-manyan motoci, wato markaba markaba ba, saboda sun tabbatar da cewa asara ne, daga sun shiga ake tarwatsa musu da su. Wannan karan da ƙafa suka shiga da sauran abubuwan yaƙin su. Wallahi jiya da suka je suka ritsa su, ɗazu da safe da suka ritsa su a Khan Yunus, da aka dinga fafata wuta, aka dinga fafata wuta, Allah kaɗai waɗanda suka shiga wannan gurin babu wanda ya fita. Aka buga waya babu yadda za a kawo musu taimako, kuma gashi ga baki ɗaya ana tunanin ma dakarunmu sun kama da yawa da hannu bayan wanda suka kashe. Nan take ƙasar Yahudu nan ma aka koma can wajen Suja'iya, nan ma aka je ana ta bugawa a Suja'iya kan lokacin da dakarunmu suka ritsa su, ba fa na kaɗan ba fa, irin shigo wannan ne kawai a yi ta ta ƙare. A Suja'iya kan nan kawai dakarunmu da suka ritsa su nan ma suka dinga fafatawa, suka dinga fafatawa. Ƙasar Yahudu ta tabbatar da cewa ba za ta iya ɗauko waɗanda suka mutu ba da wanda aka raunata, kawai sai ta turo jirage suka dinga bombing a wannan gurin. To a Suja'iya ana tunanin cewa ma sun kama da dama da hannu. Mu dai mun san cewa in dai gaba da gaba ne, to ba ma shakkan dakarunmu. Mun san cewa in dai za su shiga, to wallahi ba za su fita ba. To fa yanzu suna nan sun ce dolan dolan fa in fa ba shigan suka yi ba, babu yadda za a yi su samu nasara. To fa sun fara shigan, kuma Allah ya ƙara ba mu nasara akai. Ku ci gaba da addu'a, amma dole za mu yi haƙuri da muggayen hare-haren da ƙasar Yahudu za ta kai, saboda ita in har ta ji zafi, to fa inda ba kwa so su kai ɗin nan za su kai domin wai a ji haushi ku yi saranda. Kuma dakarunmu sun tabbatar da cewa ko za su ƙare fa, sai dai ɗaya ta zama ɗaya. To dai yanzu sun tabbatar da cewa in za su shekara 1000 suna ruwan bamamai ta sama, to fa wannan sojojin da suka gansu lokacin sulhun nan fa ba za su taɓa gama da su ba. Ga kuma dakarunmu sun fito da sabbin makamai, wallahi yanzu kisan wulaƙanci suke yi musu. Yanzu sun ma rasa ma, dan yanzu dakarunmu sun ce ma ba za ma su dinga ma fitar da hotuna ba, saboda irin shirin da suka yi. Sun shiga ta ƙasan ne, kuma ana nan ana ta kai su ƙarƙashin ƙasa, ana kama na kamawa, ana kai su lahira, kuma ana fatattaka da su. Saboda haka ci gaba da addu'a. Abin da muke fama yanzu za mu ɗan ji sauƙi kaɗan saboda irin hare-haren da suke kaiwa ta sama, amma dai fa yanzu sojojin sun shiga ta ƙasa, kuma daman kun san sojojinsu daga sun shiga ba sa fitowa, saboda mu mun yadda da kayan aikin dakarunmu, kuma mun yadda da zuciyarsu, shahada ne ko nasara. Ko mutuwa ko shahada ko kuma nasara, a cikin biyu ne su kawai mutuwan neman ta suke, au shahada au nasara. Saboda haka jama'a sa su da addu'a, suna nan suna fatattakar dakarun Yahudawa ba ƙaƙƙautawa, musamman tsakanin jiya da yau ɗin nan fatattaka suke, su kuma sai ƙara kutsawa suke. Irin wannan kutsawar da suka yi ta Alabanan, to irin wannan haukan suke yi na yanzu, dakarunmu kuma zubar da su suke yi. Allah taimaka, Allah ba mu nasara. Wallahi kai kana ganin Tinubu, kana ganin Tinubu, wallahi ka tabbatar da cewa ba musulmi ba ne, kawai an lulluɓe wa 'yan arewa ne. Kana ganin yadda ya je gaban shugaban kiristan na duk duniya, wallahi kana gani ka tabbatar da cewa arewa ba manya. In dai za a ba su kuɗi, in dai za a ba su kuɗi, to wallahi za su iya ɗauko ba Yahudi su ce musulmi ne. Za su iya ɗauko ba Yahudi su ce musulmi ne. Na daɗe ina tantama a kan musulunci Tinubu. Na daɗe ina tantama, musamman tun da na ga bai iya alhamdu ba. Alhamdu ya rage da girman Allah. Yau mu muna da musulmai a arewa, ba muna da arna a arewa ba. Arna ba musulmai ba ne, arna ne, amma saboda zama da suka yi a cikin mu, wallahi wani sai ya kai maka har sabbi, wani zai iya kai maka har izo 2, kuma wallahi kiristan ne. Ka je Maiduguri ka gani. Amma wannan bawan Allah an haife shi aka ce a musulunci, ya tashi a musulunci.
Amma sai gashi alhamdu wannan ya tsaya yi ta, wallahi bai iya ta ba. Amma haka aka shigo rigar musulunci aka yaudari al'umma. Shi yasa wani lokaci idan muna cewa arewa ba manya, mutane suna ganin kamar muna rashin kunya ne. Wallahi babban arewa in za a ɗauko ba Yahudi a lallaba masa rigar addinin musulunci ya ba su kuɗi, wallahi za su maida shi ƙaton musulmi a cikin musuluncin ma su ce malami ne babba. Yau dai gashi Allah ya tona musu asiri. Me ya kai Tinubu wajen rantsar da shugaban kiristoci? Tun da ake wannan abubuwan, ka taɓa ganin wani shugaban musulmi ya je rantsar da wani shugaban musulmai? Wallahi sai dai su miƙa saƙon gaisuwansu ko kuma su tura ɗan aiki. Amma yau sai ga Tinubu, ga ɗansa, ga kuma shi Peter Obi, daman bar shi mun san ba musulmi ba ne. Sai ga kuma abin da zai baka mamaki, ta yadda zaka tabbatar da cewa shi fa ɗan arewa in dai akan kuɗi ne, wallahi zai iya sai da babansa da mamarsa. In dai ɗan arewa ne akan kuɗi ne, musamman wa'annan shugabannin namu da ba kishin arewa suke ba. Fa wai musulmi ne wai, amma aka ce wai ‘'ya'yansa ga baki ɗaya kiristoci ne, kuma matarsa ma wai ita fasto ce a cikin addinin musulunci ne. Amma haka malaman nan suka fito suka dinga cewa kai akwai ma wanda ya ce asalinsa bahaushe ne. Aka zo ana musulun kai, na rantse da girman Allah, Allah sai ya ƙona ku wallahi da rayuwarku. Waɗanda suka sa aka zaɓi wannan bawan Allah, wallahi sai kun ga hisabi da rayuwarku wallahi. Amma wallahi kun cuce mu. Amma wallahi Tinubu ba musulmi bane, Tinubu ƙaton kiristan ne wallahi. Allah ne tona mai asiri a yanzu. Ku gan shi fa yadda yake zuwa yake hannu da shugaban Tolotika ake ce mai kowaye ne. Ku ga yadda yake hannu da shi fa. Ku duba ku ga yadda ya ebi zugarsa fa ya tafi. Ina ma laifin ya tura matarsa? Kai, la ilaha illallah. Wallahi arewa ba mu da manya, wallahi ba mu da manya a arewa. Wallahi manyan mu din akan mu sun yadda a kashe kowa. Malaman mu akan kuɗi sun yadda a kashe kowa, har na ce akan mu. Yau dai gashi Allah ya riga tona muku asiri. Kuma yanzu idan zaɓe ya zo sai ku ƙara zuwa ku ce mana musulun musulun, amma ba mu taɓa ganin shi da Alkur'ani yana karantawa ba, ba mu taɓa ganin shi yana jan wata aya sahihiya a matsayin su na musulmi ba. Buhari da yaudarar da ya mana, mun san Buhari musulmi ne kuma yana karanta Alkur'ani, yana jan sallah, mun gani da idonmu. Amma wannan bawan Allah daidai a gurin kamfil ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ma sai da aka karasa masa. Zunzurutun munafurci, waɗanda muke ganin manya ne na bayansa su suke karasa masa ya faɗa daidai. Amma yau gashi nan ya fito a mutuminsa, a na gaskiyansa, ƙaton arne ne, ƙaton arne ne, ashe mu sani ba. Gashi nan ya je ya kai ziyara, amma shiru kake ji, sun ja baki sun yi shiru. Duk cikin waɗanda suka je ziyara nan babu musulmi ɗaya da ya je rantsar da shi. In ka ga shugaban ƙasa ya je, to wallahi ba musulmi bane, wallahi ba musulmi bane. Musulman sai dai su tura saƙon gaisuwa ko zuwa ba sa yi. Amma yau gashi cikin ikon Allah, Allah ya tona muku asiri kuna kallo.
Allah sa ka mutu kana gwagwarmaya, zan gauran amin zan yi maka, zan ce ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi, amin sun amin, fata na kenan. Ko kuma ka ce Allah ya sa a kashe ka kana nan gwagwar, Allah amin, Allahumma amin, amin da muke fatan muke, babban burin mu kenan. To ka gama da ka haɗa mu da kanka. Ce kai wai kai shugaban menene? Kai ba shugaba bane. Yace kaga kuma ni biyayyen da mutane suke mini suna min ne a bisa abin da ce mishi respect, a bisa girmamawa, ba wai bisa na riƙe da office ba, ba office nake riƙe da shi ba, ba kuma.
To alhamdulillah jama'a, tsamin dangantaka da rashin jituwa fa yana ta ƙara kusantowa tsakanin ƙasar Yahudu da kuma ƙasar Amerika. Hakan ya biyo baya ne a bisa irin 'yan zanga-zangan da suke fitowa a ƙasar Amerikan da kuma Ingila da Birtaniya da dai sauran ƙasashen Turawa. Wanda a 'yan kwanakin nan fa ƙasar Turai, ko kuma ce al'ummar Turai masu Free Palestine fa suna yawansu yana ta ƙara ƙaruwa, wanda a Ingila kawai sama da mutum miliyan 2 ne a kullum suke ƙara fitowa zanga-zanga. A American kuma ana tunanin cewa sama da kusan mutum miliyan 5 ne sai ƙaruwa suke ta yi akan cewa dole ƙasar American ta dakatar da ƙasar Yahudu. Duk da irin ɗaurin gindin da ƙasar American take ba ƙasar Yahudu, ƙasar American ta tura saƙo na ɗaya, ƙasar Yahudu Ta yi rejecting ɗin wannan saƙon, ta ƙara tura saƙo na biyu. Hakan ya da ta ƙara tura saƙo na uku, har ƙasar mamaya, wato Netanyahu, ya fito ya gaggaya wa ƙasar Amerika magana akan cewa ba zai daina ba, dole ne ya sa ƙarfinsa da ikonsa a cikin 'yan lokacin nan kaɗai yake buƙata ya ƙwace ikon Gaza, kuma ba zai taɓa ƙwace ikon Gaza ba sai ya gama da al'ummar Gaza. Hakan kuma yana biyowa Turawa idan sun ga irin kashe yaran da ake yi da kuma irin rashin mutuncin da ƙasar Yahudu suke yi, suna nan suna ta ƙara fita. Daga cikin manya-manyan 'yan siyasa ma da kansu suna fita zanga-zangar, har ma manya-manyan ma'aikata. Hakan yana mai da ƙasashen nasu koma baya, musamman na rashin fita aiki, kullum ana cikin zanga-zangar Free Palestine. Tambaya ta anan, ina ƙasashen Larabawa masu Free Palestine? Ba 'yan uwansu ba ne? Ya aka yi Turawa waɗanda ba ma musulmai ba amma suke kwana siyini akan cewa a dakata? Wannan tambayar ku gaya mai ta a ƙasan comment. Amma dai a yanzu, a bisa dukkan alamu, za a yi faɗan farraƙar ta gaske, inda ƙasar Amerika ta buƙaci ƙasar mamaya ta ɗan dakata da kai hare-haren da take. Netanyahu ya fito ya ce ba zai dakata ba, lokaci ne ya zo, dole ne ya baza ta ƙasa da ta sama. To mu babban burinmu ba ya kai harin ba, ya gwada ta ƙasa ɗin gabaki ɗaya, saboda mun tabbatar da cewa muna da nasara, amma ta saman mun tabbatar babu nasara a ciki, illa iyaka a kashe waɗanda ba su je ba su gani ba. To amma dai a yanzu Turai tana neman ta canza salon wannan yaƙin, ko kuma ce 'yan zanga-zanga suna neman su canza salon wannan yaƙin na Gabas Tsakiya ga baki ɗaya, musamman yadda suke fitowa kullum sai ƙaruwa suke. Tun ana samun ma'aikata na cikin ƙasar, ana samun ƙaruwar matasa, ana samun ƙaruwar tsofaffi, yanzu abin har ya fara shafan 'yan siyasa, wa'ana masu riƙe da ikon siyasa, wanda suna barin aikinsu suna fita wannan zanga-zangar. To hakan yana jawo musu koma baya da kuma tsana da ake yi wa American. Shi yasa American take neman janyewa da kanta ta ɗora a ƙasar Yahudu, take buƙatar ta akan ta dakata, ita kuma ba za ta dakata ba, haka za ta ci gaba. To muna ganin dai tsamin dangantaka yana ta ƙara matsowa tsakanin Netanyahu da kuma Donald Trump. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya sa musu farraƙa tsakaninsu domin a samu nasara.